Adam A. Zango da Mansura Isa sun aika saƙo mai matuƙar muhimmanci. Fitattun mutane kuma sanannu a masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango da shi da tsohuwar mata a gurin Sani Danja, Mansura Isa, sun aika wa gwamnatin Najeriya da al'ummar Najeriya wani saƙo mai matuƙar muhimmanci. A arewacin Najeriya a halin yanzu da ake ciki, duk muhimmancin da abinci ke da shi kamar yadda kowa ya sani, amma kwata-kwata ba a maganar abinci a halin yanzu. Duk da cewa ana cikin matsananciyar yunwa da rashin abincin, amma duk da haka ba a maganar abincin a arewacin Najeriya. Sannan duk girma da lafiya ke da shi, da kuma yadda kowa ke son lafiya, kowa ke buƙatar lafiya, kowa ke son ya ga ya samu lafiya. Amma yanzu a arewacin Najeriya ita ma kanta lafiyar ba ta ita ake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ɗaya tallin-tal ake ta magana yanzu a arewacin Najeriya shine tsira da rai. Tsoro da fargaba da tashin hankali suna ta ƙara ƙaruwa a cikin zukatan mutane, musamman mazauna yankin arewacin Najeriya. Domin yanzu a arewacin Najeriya babu wanda ya tsira, ba yara, ba manya, ba tsofaffi, kowa yana cikin tsoro da tashin hankali. Don haka yanzu a arewacin Najeriya magana ɗaya kawai ake yi, ya za a yi a tsira da rai, ya za a yi a tsira da rayuwa, wa iyazu billah. Ba ta abinci ake ba, ba ta lafiya ake ba, kawai a ma samu a tsira da rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wani dai babban abu kamar yadda mutane ke yawan faɗa akan 'yan arewacin Najeriya shine mutanen arewacin Najeriya ba san inda yake musu ciwo ba, ba san ciwon kansu ba. Domin za ka ga duk girman matsala idan ta faru, ana fitowa ita magana a kanta na 'yan kwanaki, ana tsaka da magana akan wannan abin, sai ga wani abu ya ɓullo ta gefe, ko da a ce wannan abin ba shi da wani muhimmanci, amma haka za ka ga kowa ya karkata ya koma kan wannan abin mara muhimmanci, sai a tsallake a bar ainihin abin da shi ne ke da muhimmanci da ya kamata a mai da hankali a kansa, sai a koma kan wani abin wanda kwata-kwata ba shi da wani amfani ko muhimmanci. Wannan abu kuma da ake cewa shi ne babbar matsala na 'yan arewacin Najeriya shi ne abin da ya fusata Mansura Isa a wannan lokacin, inda take ganin mutane suna ta magana akan wannan rabon shinkafa da jarumin Kannywood Nuhu Abdullahi ya yi, wato shinkafar da Nuhu Abdullahi ya karɓo daga gurin mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, inda Nuhu ya karɓo shinkafar ya ba wa 'yan masana'antar Kannywood sadaka. To a cewar Mansura Isa, mutane sun mai da hankalinsu akan wannan rabon shinkafa da Nuhu Abdullahi ya yi, maimakon su mai da hankali akan ainihin matsalar da take faruwa a arewacin Najeriya. Ga dai zazzafan saƙon nan daga bakin Mansura Isa, kafin mu leƙa mu ji mai Adam A. Zango shi kuma yake faɗa.
Ku zo ku ce an ba 'yan fim shinkafa. Does it even matter? Does it even matter? Is that even a situation that we are going through? Ku kalli matan nan, mata su huɗu ko suna ne da aka diga duka da bindiga a gaban kansu, ana duka bindiga ana fasa musu kai. Ina suke yau? Me labarin su? Waye sake magana? Waye sake magana a cikin ku? An sake su, ba sake su ba, waye sake magana? Ku sai bakin ciki, bakin ciki, kyashi. Me shinkafa? Astaghfirullah, Allah na tuba. Muna da ina da access to NSA ne? Nu Abdullahi bai sa abin da yake faruwa a Nigeria ba? NSA bai sa abin da yake faruwa ba? Asiwaju bai sa abin da yake faruwa ba? A sauke Asiwaju, in aka sauke shi, ku gaya mu waye zai hau mulkin da zai yi abin da ya kamata? Waye zai Asiwaju din ba gani muke yi cewa shi da bai da godfather, da ba shi da tsoro, jajirtaccen namiji ne bai da tsoro, in ya zama president Nigeria sai bandits sun kare? Ba karuwa suka yi ba? To ku gaya min, in kamar mutum kamar Asiwaju wanda bai da godfather, wanda bai tsoro uban kowa, an hana shi jin daɗin mulkin shi, to ku gaya mu waye za a kawo Najeriya da zai ji daɗin mulki? Ku gaya mu wa za a kawo. Akwai cabals, cabals ne ko cabals ake cewa, wanda in suna sa abu in baka yi musu ba, na rantsa da girma ba su ka ji daɗin mulkin ka ba. Kuma kowa ya san wannan, gwamnati sun sani, because that's what politics is all about. An gaya muku wa'annan bandits a Nigeria ake wannan ɗinsu? Wa'annan bandits ɗin ba a Nigeria ake kula da su ba. Canada suna so mu dinga mu'amala da su, USA suna so mu dinga mu'amala da su, UK suna so mu dinga mu'amala da su.
Muka ki, muka ce a'a to one of them. One of them zai hana mu jin daɗin ƙasar mu. A'a, shugaban US, America bai faɗa ba, bai faɗa ba, bai turo bom ba. So nawa ne ƙasar jirgin ƙasar America take na jirgin America yake sauka ko Air Force din ba su sani ba, zo su ɗauki mutanen da nasu da aka yi kidnapping su koma da sai sun je ƙasa su ce ai sun shigo Nigeria, sun yi kaza, sun gama, sun tafiyar su. And we are here, we are fighting, leaving 6,000 comments, 6,000 comments on somebody because they distribute rice. Ba ku je pejin 'yan siyasa ba, ga su na ministoci, gwamnoni, Air Force ɗinmu. Ba ku je pejin su ba, ku je ku ajiye 10,000 comments, ku ajiye 20,000 comments, sannan za su san cewa you people are serious. You are not serious. Me Mansura Isa za ta iya yi? Ni tun yaushe na ajiye siyasa? Tun yaushe na ajiye siyasa? Ni na ruwana? Ni ma da na yi wa APC din campaign, mai suka yi min? At the end of the day ajiye ni suka yi. Ga baki ɗaya ma sun ajiye yan fim ma, yanzu ba sa mata yan fim, ba ta yan fim suke ba, siyasa su suke abin su, because yan fim din sun ce in suna so su siyasa a yadda su yi this at their demand, and they abandon the artists, celebrities, because they cannot give us the demand. Do you know what we demanded? Tinubu ya sauka, Tinubu ya sauka, ba mu shi ba baya son musulunci, shi ba dan arewa ba ne ba. Ɗan arewan da suka hau mulki din, me suka yi? Mu dinga gaya wa junanmu gaskiya. Tinubu ya sauka, muna tunani is a godfather. He doesn't have godfather, ba shi da tsoro da jajirtacce ne. In ya hau mulki zai yi abin da ya dace. Shi ma da kanshi gashi na sun hana shi jin daɗin mulkin shi. To in ya sauka, ku gaya mun, ku fito mun da mutum ɗaya, ku ce ga wanda zai hau mulki nan, mu zaɓe shi. Ku fito da mutum ranar zaɓe, ku fito ku zaɓi wanda kuke so. Ranar zaɓe ku fito ku ce wani za mu zaɓa. Akwai wanda ya ɗauki hannunku ne ya sa ku dole ya ce sai kun je, in kuka je wajen voting sai kun zaɓi abin da rai yi? Akwai wanda ya sa muku bindiga a kai ya ce dole dole ga wanda za ku zaɓa? Ku ce da an ba ku shinkafa taliya shi yasa mutane suke zaɓe. An baka shinkafa da taliya ka an saka ci, ka gode wa Allah. In ka je wajen zaɓe, ka zaɓi wanda kake gani ya cancanta. Ku gaya min wai waye ya cancanta.
Shi kuma jarumi Adam A. Zango, a matsayinsa na tsohon jarumi a masana'antar Kannywood da daɗɗe, wanda aka kwana biyu ana damawa da shi a masana'antar, ya ga jiya ya ga yau, shawara ya kawo mai matuƙar muhimmanci wadda ke buƙatar malamai, 'yan siyasa da sauran jama'ar gari kowa ya kalli maganar shi da idon basira, sannan a fahimci inda ya dosa. Adam A. Zango ya ce akwai mutanenmu a nan arewacin Najeriya da ake kallon su a matsayin lalatattu, marasa amfani, marasa mahimmanci a cikin mutane. Amma Adam A. Zango ya ce idan aka sarrafa waɗannan mutanen ta hanyar da ya kamata, to za su zama masu amfani kuma za su amfanar da al'umma. Kamar misali wasu daga cikin 'yan TikTok da Adam A. Zangon ya kama sunansu a wannan maganar tashi, ya ce ana kallon su a matsayin 'yan iska marasa amfani, amma kuma malamai za su iya haɗa kai da su su janyo su a jiki. A daidai lokacin da ake buƙata a sanar da mutanen duniya wani abu da ke faruwa, to a nan ne 'yan TikTok ɗin za su yi amfani, malamai za su ɗora su akan abin da ake so su faɗa, akan abin da ake so su yaɗa duniya ta gani. Domin a lokuta da yawa magana da ɗan TikTok zai faɗa ta yi nisa, ta zagaye duniya, ta shiga ko'ina da ko'ina, wanda idan da a ce malami ne ya yi wannan magana, ba lallai ta irin wannan nisa ta shiga ko'ina da ko'ina a faɗin duniya ba.
Mu ƙoƙari mu haɗa kanmu. Ka ƙaddara cewa yau ga wata ƙungiya da malamai a ciki, da 'yan TikTok a ciki, da 'yan fim a ciki. Wannan ƙungiyar ba amfaninta ba don komai ba ne sai don kawo wa al'umma gudunmawan duk abin da ke faruwa, a kira gwamnati ko a kira masu kuɗi ko a kira wasu mutane wanda ake so abin ya je kunnensu su amsa. Ka kaddara a cikin minti nawa ko kuma awa nawa za su ji wannan labarin, a ce waɗannan mutanen irin su Warkal, irin su G-Fresh, Murja, Aminu J Town, su waye da su, dukkan su dai ga su nan da yawa wanda wasu ba zan iya kawo sunayen su yanzu ba, waɗanda ake ganin abin da suke yi a cikin wannan TikTok din abin banza suke yi, ba su da wani amfani a cikin al'umma, haka ake kallo. Wallahi azimu suna da amfani idan aka bullo ta hanyar da ake buƙatar su yi amfani. Amerika da India suna amfani da waɗannan mutanen ta yadda suka ga dama su sarrafa su, su dakatar da abin da suke so a dakatar, su sanar da abin da suke so kowa ya yi. Kuɗi ake zuwa a biya mu.
Mu yi tallan abubuwa, magungunan nan ga su nan, su data, kayan shaye-shayen, lemuka, yogurt da me da me shauransu, fi sabilillahi. Yau idan aka ce akwai ƙungiyar da muna ji za mu je za mu haɗu da malamai, malamai su yi haƙuri su ajiye wancan abin. Idan dai har abin da muke yi abu ne mara kyau, to idan mai kyan ya zo, to a yi amfani da mu domin a aiwatar da abu mai kyau. Saboda shi ruwan kashe gobara ai ba sai mai kyau ba. Idan dai har amfanin mu zai a wani guri, to bai kamata a kyamace mu still a hakan ba. Wannan na magana ne da yawun, ko in ce ba da yawunsu ba, amma a dalilin yan fim, yan TikTok da shauransu, ina magana ne a madadin su, duk da na san ba burge su zan yi ba. Wannan dan iya ne shi daga kaza, kullum shi ƙoƙari ya riƙa nuna kai shi mutumin kirki ne ko kuma mutane kaza. A'a, wannan ni kadai, duk wanda zai zage ni, su ma ba burge su zan yi ba. Waɗanda nake magana da su, su ma na san abin da zai biyo baya. Amma dai ina ba mu shawara mu haɗa kanmu. Maganar wani tunanin cewa wani mutumin banza ne, ba zai yi amfani ba, ɗan iska ne, wancan yar iska ce, karuwa ce wani. Ku fa malamai da kanku kuke kawo hadisin karuwar da ta ba kare ruwa ta shiga aljanna. Ballantana mu da ba karuwan ba ne, sana'ar mu muke yi. A cikin mu aka samu ɓata garin da za su iya yin amfani da jikinsu don su samu abin duniya, maza da mata. Wasu a cikinsu mutanen kirki ne, suna amfani da damansu wajen taimakawa iyalansu, iyayensu da wasu wani makusantansu. To ai ba taru an zama ɗaya ba. Da haka shi kan shi lalataccen, idan za a yi amfani da shi a yi abin da ya dace, yana da kyau a yi amfani da shi. Amma wallahi azim wannan zagin ba za ta haifar mana ɗa mai ido ba.